Gidan Sheikh Dr. Awwal Adam Albani a fahimta ta gidanmu ne gaba ɗaya. Idan wata damuwa ta faru a gidan, gani muke yi kamar a gidajenmu ya faru. Kuma nassin Alƙur'ani ne Allah yake ce mana: "Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida." Yanda wata waƙi'a ta faru, aka ɗanyi kace na ce tsakanin su shugabanni da ke riƙe da Darul Hadith da wasu daga cikin ɓangaren iyalan Sheikh Dr. Awal Adam Albani, dukanmu kusa da nesa ba mu ji daɗi ba. To amma kuma alhamdulillahi, sai Allah ya mana wani taimako. Lokacin da maganan ta faru ko ta fara faruwa, na ji ta kwatsam a midiya, na kira ɗaya daga cikin 'yan uwa, shi Sheikh Muhammadu Awal Mai Shago, na ce ina so idan na mun gama jimamin ansar wannan ta'aziyya, zan zo mu haɗu gaba ɗaya ɓangarorin, mu zauna da su don mu samu mafita, domin yanda aka yi wa'innan abubuwan, mu ma ba za mu ji daɗi ba bayan mun mutu a irin wa'innan a gidajenmu. To bayan na faɗi wannan magana, sai kuma na ji shi ma Sheikh Abdullahi Balalau, Allah ya saka mashi da alkhairi, shi ma ya yi magana, ya ce zai kafa kwamiti a je a yi bincike don a samu matsaya. To Allah bisa ikonsa, ran nan kamar kwana 3 kenan, sai Allah ya kawo ɗan uwa Farfeso Sheikh Isa Ali Pantami, ya zo nan ya mun ta'aziyya. Bayan ya yi ta'aziyya, yana barin nan sai ya wuce can Darul Hadis, ya je ya zauna da duk ɓangarorin, kuma ya ji matsalolin, kuma duk abin da ya dace ya yi gwargwadon ikon shi na 'yan uwantaka ta musulunci, ya ɗau matakin da ya dace ya ɗauka. Gaskiya tsakani ga Allah, a karamakallahu, na jinjina ma Farfeso Isa Ali Pantami, kuma na yi masa addu'o'i a keɓe, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, addu'a ala zaharul gaibi, mala'ika na ce ba laka mithluhu, laka mithluhu. To tsakanina da Allah, na ji daɗin abun, sai na ɗauka kamar gidana ya zo ya yi wannan. Na yi masa addu'a. Kuma bayan abin ya faru, na kira shi a Dr. Sagir Asgar, na tattauna da shi, ya tabbatar mun da abin da ya faru ɗin, kuma na nuna jin daɗi na akan haka. A shi Malam Muhammadu Awal ne ban sake magana da shi ba, amma dai na tabbata shi farfeso ya share mana fagen ɗimbin abubuwa. Amma duk da haka ba za mu zura ido ba, za mu ci gaba da monitoring, muna waiwaye duk ɓangarorin, muna magance abubuwan da za mu iya yi, don mu ma mun san wata rana za mu koma zuwa ga Allah. Kuma wa'innan 'yan uwa, in suka ga akwai irin wannan damuwoyi a gidajenmu, su ne za su tsaya tsayin daka, su ma su ɗau mataki, su ga sun yi sulhu, sun gyara duk abin da zai ɓaci. Babban gurinmu, mafi rinjayenmu, mu bar wasu abubuwa su zama waƙaf. Don ni, akramakallahu, ‘ya'yana na sha faɗi masu, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba ni da gurin in bar ainihin gadon kuɗin da ya kai 100,000 ko miliyan 1 a akawun ɗina. In har haka ta faru, to larura ce, accident aka samu, ba manufata ba ce. Amma na yadda zan ba yaro abubuwa uku. Na farko, zan ba shi ilimi. Na biyu, zan ba shi tarbiyya. Na uku, zan ƙoƙarin in ga ya koyi sana'ar dogaro da kai. Wai irin masu rubuce-rubucen nan a mota sukan rubuta, yaro ko kana da gata, komi gatan mutum, ya koyi sana'a.
To in ka ba wa yaro wa'innan abubuwa, ka ba shi ilimi, ka ba shi tarbiyya, ka koya mai sana'ar da zai yi, to arziki Allah ke azurtawa, ba kai ba ne. To wa'innan abubuwa da aka yi mun ji daɗinsu kwarai-kwarai da gaske, kuma haka za mu ci gaba da tarairayar gidajenmu, ba za mu zura ido ba a kan rayayyun da wa'inda suka koma zuwa ga Allah gwargwadon ikonmu. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora.